Ya ba da mamaki ƙwarai, wanda bai kamata a ce an yi haka ba. To amma akwai kotuna na gaba da muna tabbatarwa da idan an mun je gabansu za su warware duk wannan surkwallen da aka yi wanda bai kamata a yi ba.
Ku dai gamsu da wannan hukuncin?
Ko da wasa, kuma za mu yi shawara da su a clients namu, kuma in Allah da za mu ɗau mataki. Wannan ba abin mamaki ba ne, irin in kun sani a Osun haka aka yi, suka zo aka yi, amma Court of Appeal ta warware. Supreme Court ma ta tabbatar da cewa abin da ita tribunal ta yi irin wannan ba daidai ba ne. So muna tabbatarwa in Allah da za mu ɗau mataki, za mu ɗaukaka ƙara, kuma in Allah da za a jingine wannan hukuncin da
Kana cewa sun yi akwai surkulla a ciki, me surkullan?
In ka lura gaba ɗaya, hukunci ne wanda bai kamata ma a ce tribunal ɗin ta yi shi ba. A sha ƙa'idar shari'a, ba yadda za ka yi ka zo ka ce wai da kotu ce da kanta ta duba takarda da aka gabatar a gabanta ba tare da an kirawo shaidu ba. Kotu ta koma ita ce a matsayin shaida. So abin mamaki ne da sauran abubuwa wanda a matsayinmu na lauyoyi bai kamata muna faɗa ba, tunda dai sun faɗi ra'ayinsu, mun ji, kuma za mu ɗau matakin da ya dace in Allah.
Briefly, viewers, listeners to that hear from you. What can you say about the judgment?
Yeah, well, the judgment, the tribunal has delivered its own judgment. We are going to consult our clients, and I can assure you that we are going to appeal against this judgment because it's a judgment which we felt does not manifest the justice of the matter. And I can assure you this decision would be set aside on appeal. It is not a new thing. If you look at the decision that has been taken by the tribunal in Osun State, is almost the same as this one.